والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 29 ga watan bakwai shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara, wanda yau da taimakon Allah za mu tashi aya ta 141. Aya ta 141. Darasi na nawa ne? Aya ta 141 daidai, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: kadzabat samudu lil mursalin. Allah rama na je na hanya ne, bari mu dan fara fafata kafin ya karasu. Za mu yi kisar wasu al'ummomi guda uku in Allah ya ba mu lokaci a yau. Na farko, kisar farko da za mu fara shine kisar Annabi Salihu da shi da mutanensa Samudawa. Annabi Salihu da Samudawa shine Allah ce kadzabat samudu lil mursalin. Kisar Annabi Salihu tare da mutanensa Samudu ta zo a cikin Alkur'ani cikin surori daban-daban. A Suratul Araf da Suratul Hud da Suratul Naml da Suratul Qamar. Waɗannan surori, duk wanda yake son kissar Samudawa a cikin Alkur'ani to ya koma cikin waɗannan surori guda huɗu: Al'araf, Hud da Namlu da Alƙamaru. Kalmar Samud sunan ƙabila ne, Samud ɗin. Satin da ya wuce mun yi Adawa da su da Annabi Hudu ko? Adawa annabin su Annabi Hud, sai Samudawa annabin su Annabi Salihu. To wata ƙabila ce Allah ya tura mata wani annabi mai suna Salihu. Salihu da Sad ba da Sin ba. Ok, to na ƙara gaba kenan, aya ta 136. To bari mu ɗan komo baya kaɗan. Cikatan ƙisar da ta gabata kenan. Qalu sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izina. Tabbas haka kai. Kaga rashin Allah man kenan dai, da yana nan da ya saita mu. Wani ya zo ya tadawu'i, ya zo ya zauna in ya yarda da kansa. In kuma Allah ma ya zo ya same ka ya tura ma Qur'ani ka kwana kana karatu, ba ruwana. Wani ya zo ya zauna ya dan riƙe masa kafin ya zo, amma fa ba ruwana. In ya zo ya ce ka zauna ma a kujera, ba abu da ya dame ni. In an samu wani da zai tabarru'i sai ya zo ya karanta. Muna magana cewa ba ni sunan shi, Allah tabaraka ta'ala ya ba da labarin kissar Adawa da su da Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Wa idha batashtum batashtum dabbarin fattaqullaha wa ati'un wa taqul ladhi amaddakum bima ta'lamun amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Qalu, sai suka ce da shi, a nan za mu tashi. Suka gaya masa bayan ya ainihin wato yi musu wa'azi, aw asta am lam takun min alwa'izina. Ka ga gurin? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Bayan Annabi Hudu ya gama yi musu wa'azi, amsar da za su bashi nan gaba, ku daina kabbara yanzu da alaran ma rawar jiki zai ta yi, da ya ji alaran ma shigo jikinsa zai kama rawa. Kuma ku kula da shi sosai, wataƙila Allah ya taimake shi bai zo ba to ya huta. Ya yi musu wa'azi, mai kwan su bashi amsa ta kware, suka ce a ko kai wa'azi, ka yi wa'azi ko ba kai wa'azi ba, mu daidai ne a wajenmu, da wa'azinka da rashin wa'azinka daidai ne a wajenmu. La ilaha illallah. Wannan annabin Allah suka tinkara suka gaya masa wannan magana. Bayan ya musu wa'azi ya musu nasiha, suka ce tare da wulakanci, Da su'u adab, da rashin ladabi. Ya Hudu, yastawi indana wa'zuka wa adamu. Ya kai Hudu, da wa'azinka da rashin wa'azinka duk ɗaya ne mu a wajenmu. Ko kai wa'azi ko kar kai, ba abin da ya dame mu. Ko kana cikin wanda suka iya wa'azi ko baka iya ba, wannan dai kai ya shafa. Shine aw asa am lam takun min alwa'izina. Kai kana cikin mimman yajiduna, wato yajiduna alwa'za fil wa'zi, ka iya yin wa'azi ko kuma baka iya wa'azi ba, da iyawarka da rashin iyawarka ba abin da ya dame mu. Subhanallah. Kenan wannan yana nuna abin da ka faɗa ba za a ɗauka ba, za a aiki da shi ba. Shikenan sai kuma ya yi idafa zuwa ga zancensu, ya ƙara wani abu ƙaulan akhara, wanda shi ma zancen da za su daɗa faɗa ɗin shi ma muninsa bai gaza wannan ba. Sai suka ce mi?
In hadha illa khuluqul awwalin.
Sai suka ce ai
Ma nahnu bimu'azzabin.
Ma hadha alladhi tanhana anhu, ai wannan abin da kake hana mu kace kar mu yi shi na shirka ɗin nan ba wannan abu ba ne illa khuluqul awwalina. Daman hali ne, ɗabi'ar iyayenka ne da suka gabata, sun yi wa'azi sun faɗa. Ko kuma in hadha illa khuluqul awwalin, ai ma hadha alladhi tanhana anhu min at-tatawul fil bunyan wa min ittikhadh al-masani' illa khuluqu aba'ina al-awwalina. Ai ɗabi'un iyayenmu ne na farko, daman iyayenmu sun saba suna yi, ya zaka hana mu abin da iyayenmu suke yi? Bara mu bari ba. Manhajinsu ne a rayuwa, abin da suke aikatawa ne. Yaya wani zai zo da sunan annabta ya hana mu aikata abin da iyayenmu suke? Wa nahnu ala asarihim nasiru wa ala manhajihim namshi, haka suka ce. Imam al-Qurtubi ya ce a qara'a aktharul qurra in hadha illa khuluqul awwalina bi dhamm al-kha wal lam, khuluqu al-awwalin ay adatuhum wa dinuhum wa madhhabuhum wa ma jara alayhi amruhum. Al'adar su ne, addinin su ne, abin da lamarin su yake gudana kenan. Da Ibn Kasir da Abu Amr da Imam al-Kisa'i suka karanta in hadha ila khuluqul, wato khalqul awwalina maimakon khuluqul awwalina, khalqul awwalina bil kha'i wa iskanil lam, khalqu maimakon khuluqu. Kun ji bambancin kirawoyin ko? Yawwa. Aksarul qurra, mafi yawancin makaranta sun karanta kamar yadda Allah ya karanta mana in hadha illa khuluqul awwalina. Amma kirar Ibn Kasir da Abu Amr da Kisa'i in hadha illa khalqul awwalina. An gane ko? To me bambanci? Abinda suke nufi ma hadha alladhi ji'tana bihi ya Hudu, ai abinda ka zo mana shi ya Hudu ba wani abu ne, kawai kirkirar mutanen farko ne da ƙaryar su. Ka zo da ƙarya ne, ka zo da kirkire kirkiren da magabatan ka suka zo da shi, kai ma kake gaya mana yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Da haka dai dukkan kirawoyin gabaki ɗaya abinda suka faɗa dai ba daidai ba ne kuma muni ne. Suka ce wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma magana wai azaba da kake cewa Allah zai mana azaba in kiyama tashi, ai mu ba za a yi mana azaba ba, mu ba a isa a yi mana azaba ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, magana a yi mana azaba a'a ba za ta yi ba sam sam. Akan wannan aikin da muke aikata da mun bauta gumaka da mun shirka kace za a yi mana azaba, a'a ba za a yi ba. Wannan irin raddi kenan da mutanen Annabi Hudu suka yi masa, mummunan raddi, ar-raddu sayyi, wanda yake nuna isgilancin su ga addini. To ina so ku gane wani abu, shi ɗabi'ar wato mai faɗa da gaskiya, kullun ɗabi'ar mai faɗa da gaskiya in ya samu dama ba irin bakar magana da ba zai gaya mai da'awa ba. Duk wanda baya son gaskiya zai iya yankan kowace magana ne ya gaya mai da'awa. Shi yasa kuke mamaki in an yi wani abu, wani ya ci mutuncin wani malami ko an zagi wani malami ko waye da sauransu. Wani ɗabi'arsa ce, halinsa ne, shi yana ga ya ci mutuncin mai mutunci, shi wannan shine jarinsa. To kuma su ma masu mutuncin su sani cewa dole Allah ya jarabe su da wawaye. Duk inda mutum ya kai ga girma da ɗaukaka da isa da matsayi, to sai Allah ya jarabe shi da wawan da zai wulaƙanta shi. Yanzu ku kullum kuna gaban malamai, kuna jin daɗin wa'azi, kuna musu addu'a, kuna son su. To akwai kuma wasu irin ku, su kuma suna ƙin malaman, suna baƙin ciki akan da'awar da ake da karantawar da ake. Kullum ya tarabbasuna bil ulama'i dawa'ir, suna nufin mummunan abu ga malamai, kawai su samu wani abu mara kyau su faɗa akan malami, a ta suka, a ta zagi, a ta ɓatawa. Me ya laifin malamin? Saboda yana faɗan gaskiya, saboda za a yi ba daidai ba ya hana. To wannan shine ɗabi'ar duk mutumin da baya son gaskiya, zai iya faɗin bakar magana wa wanda yake gaya mai gaskiya. Da haka annabawa ma sun gamu da shi.
To daka wanda ya biyo hanyar annabawa ba dole sai ya yi haƙuri ba. To sai Allah ya ce me?
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ƙarshen kissar dai fa kazzabuhu, Allah ya ce sai suka ƙaryata shi. Wa Hudu. Yanzu ka ji dai kissar annabi Hudu, ƙarshe dai mutanensa cewa suka yi ƙarya yake. To akwai wani abun mamaki in ka ji wani ya fito ya faɗa, wani malami ya ce ƙarya yake yi. Ba wani abun mamaki ai, kafin ya faɗa ƴan uwansa magabata sun taɓa faɗa. In har mutum zai iya buɗe baki wa malamin addini mai da'awa mai karanta Qur'ani da hadisi ya ce ƙarya yake yi, to kaga ai yayi koyi da magabatansa na ƙware, ai na banza. An gane ko? Mutane annabi Hudu suka ci gaba da barnarsu. Duk wa'azin da annabi Hudu ya musu wallahi ba su ɗauka ba. Allah ya ce fa kazzabu, suka ƙaryata shi, fa halakna. To wannan shine sakamakon daman duk wanda ya ƙaryata gaskiya sai Allah ya halakar da shi. Sun ƙaryata shi, mu kuma muka halakar da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a. Allah ya ce ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. To wannan shine ƙarshen mutanen annabi Hud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su a cikin sati guda, sab'a layalin, da iska, guguwa, sarsarin atiya. Allah ya zuba musu wannan guguwar sai da suka yi sati guda ba ta daga kafa ko minti ɗaya. Yuhu, sai halakar ba kawai take. Allah mai yin yadda ya ga dama. Wani lokacin ya halakar da ruwa a yi dufana, wani lokacin ya saki gobara, wani lokacin ya saki iska. Kaga suna gadara su kattun mutane ne masu nauyin jiki ko? To sai Allah ya ce bari mu yi maganin ku, sai aka turo musu iska, sai dai ka ga mutum duk girmansa kamar leda a sama. A ba suna gadarar girman jiki ba? To da Allah ya zo halakar da su shine birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, dare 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 shida da kwana takwas, husuman. Yace haka zaka ga mutane a sheme a sume, fatar alqawma fiha sar'a. Yanda ka san wato kututturen dabino an giggirbe, an sare dabinai, an zubar da su a ƙasa, haka za ga mutane adawa na kwance. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya halakar da su, dukiyarsu bata musu amfani ba, saboda mutanen annabi Hudu akwai kuɗi. Malamai suka ce fa ahlakahumullah biduni an tanfa'ahum amwaluhum. Allah ya halakar da su, dukiyarsu bata musu amfani ba. Wannan yana nuna cewa dan mutum yana da kuɗi ko yana da sarauta ko yana da mulki ko yana da kadara, sai zo yana faɗa da Allah, yana faɗa da addinin Allah, Allah bai zai ƙyale shi ba, kuma zai maganin sa, kuma kuɗin bai zai masa amfani ba. Kawai zaman lafiyanka kai faɗa da Allah. In kuma baka yadda ba, bismillah, ga fili ga mai doki. Suna da ƙarfi. In aka ce ma ba'ade, ai ka san mai ƙarfi ne. Amma Allah da ya zo halakar da su sai turo musu iska. Kullum sai dai ka ji kana yo lo, kana tashi, kana sama. Kai kai ka tsaya ba zai ba, iskar ta fi ƙarfinka. Haka Allah ya halakar da su. Su ne fa mutanen da suke cewa man ashaddu minna quwwa. Ba ku ji ba Qur'ani ya faɗa? Waye ya kai mu ƙarfi? Su ne mutanen Annabi Hudu ne. Man ashaddu minna quwwa a cikin Fussilat. To shine Allah ya rufe ainihin wato kissar su da irin abin da ya rufe kissar Annabi Nuh tare da mutanensa. Allah ya ce lalle a cikin wannan bayani akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minina, amma da yawan su ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka lahul azizur rahim, lalle Ubangijinka shine mabuwayi mai rinjaye, arrahimu mai tausayi. Allah kenan. Ka duba bayan ya halakar da su kuma ya rufe da bayani ya ce shi mai tausayi. Sun ki gaskiya, sun ki bin annabi, sun ƙaryata shi. To sai kissa ta gaba, kissar mutanen Annabi Salihu, su kuma su ne Samudawa. Me Allah ya ce a rama?
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
To yayi haka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kissar Samud. Kamar yadda na yi bayani ɗazu, su Samud sunan wata ƙabila ce da ta fanɗare wa Allah. Allah ya turo mata annabi, a sunan shi Annabi Salihu. An yi bayanin kissar Samudawa da annabin su Annabi Salihu a cikin suratu Hud, suratu Araf, suratu Naml da suratu Al-Qamar. Kuma Samud din daga As-Samud ne ko As-Samad. As-Samad bisad da mim da dal, ana nufin ruwa kaɗan, ƙaramin ruwa shine As-Samad, ɗan ruwa tararre ɗan kaɗan. To su ɗabi'ar su kuma waɗannan mutanen su kuma bautar gunki ne. In ka ji an ce Samud, mutane ne masu bautar gunki, kanu ya abudun al-asnam. Aikin Samudawa bauta gumaka. Allah ya turo musu ɗan uwansu, wani a cikinsu irinsu. Shi yasa Allah ya ce qala lahum akhuhum, ɗan uwansu ne Allah ya zaro shi, ya ce ka je ka gaya mutanenka su daina bauta wa gunki, su bauta wa Allah shi shi kaɗai. Samudawa har yanzu gidajensu, gidan Samudawa har yanzu inda nake muku magana suna nan a wani guri da ake ce da shi Mada'inu Salih. Mada'inu Salih yana nan tsakanin Madina da Sham. Madina Annabi, Madina Saudiya. Tsakanin kabar Madina kafin ka je Sham akwai wannan gari, akwai wannan tsibiri na inda Samudawa suka rayu, sunansa Mada'inu Salih. Gurin yana nan ana zuwa tarihi, masu gani suna gani. Manzo Allah wata rana ya zo wucewa ta gidajen Samudawa lokacin zai tafi Tabuka. Ya ga wurin, kuma sabbai ma suka gani. Ana yin addu'a, ana wucewa da wuri wurin, saboda duk mutanen da Allah ya halakar da su in ka zo wucewa ta inda suke to kai maza maza kai gaggawa kada burbushin su ya shafe ka. Annabi Salihu ya yi wa mutanensa nasiha kamar yadda Annabi Hudu ya yi wa mutanensa nasiha. Dama aikin annabawa nasiha, aikin malamai ma nasiha. Ya kacin abin da malami zai yi ce ayi ayi, a bari a bari, a daina a daina, nasiha. Da haka sai ya musu nasiha irin yadda ɗan uwansa Annabi Hudu ya yi nasiha da kuma ɗan uwansa Annabi Nuhu ya yi nasiha wa mutanensa kafin shi. Dan da Hudu ya rigaye shi, Nuhu ma ya rigaye shi. Kuma cikinsu in ya ji wa'azin da Annabi Salihu ya yi, to ya kamata ya yi wa Allah godiya, ya kuma ja musu kunne. Kadzabat Samudul mursalin. Amma ƙarshe Allah ya ce Samudawa ma sun ƙaryata manzannin Allah. Waye suka ƙaryata? Salihu suka ƙaryata. Amma na gaya muku sunnar Allah, ko mutum ɗaya aka ƙaryata, ha, sai a ce manzanni. Idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. Yayin da dan uwansu wato Salihu ya ce da su, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ala tattaqun, yanzu ba za ku kiyaye saba Ubangiji ba? Abubuwan nan da kuke yi Allah baya so. Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne gare ku kuma amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, ku daina abin da kuke. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Ka karanta? Bismillah.
وما أسألكم عليه من أجر.
Haka.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Shine abin da na gaya muku. Sun ce ya ce shi baya neman a bashi wani kuɗi ko lada na biyansa abin da ya yi. Kawai fa shi ladansa yana wajen Allah ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabbul alamin. Sai ce
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Yanzu kuna zaton za a ƙyale ku ne a haka, kuna wannan shirka, kuna bautar gumaka, ba tare da an yi muku hisabi ko an tambaye ku ba dangane da mahalicin ku Allah? Kuna kaiwa kuna komowa cikin ni'imar Allah. A tutrakuna fi ma ha huna aminin, zaton ku tutrakuna za a ƙyale ku a nan gurin kuna wannan aiki na shirka da bautar wani Allah, aminina, kuna cikin ni'imar Ubangiji, kuna cikin gonaki, basatina wa anhar wa zuru' kasira mutanawwi'a, ga gonaki, ga koguna, ga shuke-shuke, ga kayan amfani daban-daban daban, kala-kala. A tutrakuna fi ma hahuna aminin.
In dai kuna zaton haka, to ku daina wannan zato. Lallai kun yi kuskure kuma kuna kan bata. Da haka ina ba ku shawara, wa alaikum an takhlusu li khaliqikum al-ibadata wash-shukr. Ku yi ibada ga mahalicinku Allah shi kaɗai, ku gode masa shi kaɗai, saboda ya ƙara muku daga falalarsa. Kaga yanda Annabi Salihu yake ta jan hankalinsu a hankali ko? Yanzu akwai fada a cikin wannan maganar? Babu fada. Ya musu amfani da wa'azi mai sauƙi saboda ya buga zukatansu su yi wa Allah da'a su gode masa. Kuma ya jawo hankalinsu akan ku rinka fa lura da ni'imomin da kuke ciki, abinda Allah ya muku. Suna da gonaki ne, manoma ne malam, shi kuma mutanensa akwai noma, akwai ruwa, akwai arziki, akwai amfani. Ga idanuwan ruwa, ko da ba ruwan sama a garurrukansu akwai ido ido ruwa ya taɓulɓula, su ta noman rani, dabbobinsu su sha, su shuka, su samu kayan marmari da binai da sauransu, kayan ɗanɗano mai daɗi. Ya ce yanzu wannan ni'imar da Ubangiji ya muku kuma ku zo kuna bauta wani tare da shi. Sai ya ce da su me?
في جنات وعيون.
Ai shine abin da nace, suna cikin gonaki da idanuwan ruwa kala-kala.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
Shine dai suna da ainihin wato shuke-shuke kala-kala da dabinai, ba wai fa dabino ɗaya ba, kala-kala kala waɗannan dabinai waɗanda masu taushi ne. Malamai suke cewa annakhilu aljayyida, suna da dabinai masu kyau, at-tal'u alladhidhatu ta'am, waɗanda suke da furanni masu ɗanɗano mai daɗi, daɗin taunawa, shine tal'uha hadim. In sun sa wato a ciki ba a shan wahala wajen tauna shi, shine tal'uha hadim, ay la yahtaju ila hadmin. ‘Ya'yan itacen da Ubangijin ya ba su ba sa buƙatar ciki ya wahala wajen niƙa su, shine tal'uha hadim. Ya daɗa tunatar da su, ya ce musu kuma me?
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Bayan wannan abin da ya ba su gonaki, ina so ku gane cewa cikin waɗannan ni'imomi ne da Ubangiji tabaraka ta'ala ya musu, yake lissafa musu, kuma sai ku ji kuna da su ko ba ku da shi. Duk al'ummar da Allah ya bata gonaki na noma, to ya bata ni'ima, dan ko ya bata hanyar koran yunwa, to ya ba su da idanuwar ruwa, duk muna da su ba, da shuke-shuke, wa nakhl, da 'ya'yan dabinai, tal'uha, 'ya'yan itacen dabinan, ma'ana abin da yake fitowa mina samari, hadim, ɗanye ne mai sauƙi, baya wahal da ciki in an ci. Ibnu Abbas ya ce tal'uha hadim yana nufin tal'uha latif, hadim latif. Me an ce latif? Abdul Latif, latif, lutf, mai taushi, mai sauƙi. Allahu akbar. Ba wahala, sun ji daɗi fa, sun more sosai. In baka gane ba, hadim layyin, tal'uha hadim, ‘ya'yan itacen hadim layyin, ko ‘ya'yan itacen shine tal samar, abin da yake fitarwa na ‘ya'yan layyin, ko kuma latif shine hadim, ba wahala, rakhu. Indi duk abin da yake da ɗanye mai taushi ana ce da shi hadim a larabci. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Ya dada musu bayanin wata ni'ima da Ubangiji ya musu, ya ce ga kunan Allah ya ba ku dama kuna sassaƙan gidaje daga duwatsu. Samudu dutse za su samu mai tauri, ka san dutsen da sai an sa masa bam ko yake fashewa, to shi da hannu suke sararsa, fas fas fas, su fitar da gidaje. Kuma farihina, Allah ya musu hazaƙa da ƙwarewa, shine farihin. Kuna ƙera gidaje a cikin duwatsu, kuna masu ƙwarewa, expert shine farihin, ƙwararru, kun ƙware. Wannan fassara ta farko kenan, mana hadiqina bi nahtiha, wajen ainihin wato ƙera gidajen kuna da hazaƙa da ƙwarewa. Laraba sukan cewa farihar rajulu farahatan fa huwa farihun, ha farihun ana nufin ƙwararre.
Ko kuma farihina, kuna masu fara alfahari, ashirina batirin, alfahari da nuna girman kai shine ashirin da batirin, kuna nuna isa, ko sharihin ɗagawa, kuna ganin kun kai wani matsayi wajen gine-gine. Ga ƙwarewa Allah ya baku, ga hazaƙa Allah ya baku. Duk wanda ya fice a cikin ƙera wani abu ana ce da shi fare. Sannan kuma wanda yake alfahari akan wani abu, farihun fakhur, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Duk da yana gaya musu halin su ne wannan. Imam Qurtubi yake cewa Ibn Kathir da Abu Amr sun karanta shi farihina maimakon farihina. Allah rama ya karanta mana farihina, farihina mahirina, farihina hadiqina. An gane? To akwai kuma kira'ar Ibn Kasir da Abu Amr farihin, sai ya jefar da alif din, bi ghairi alif fil fa kenan, shi ma duk ma'ana ɗaya ne, farihina ko farihina. Ku tuna wannan ni'imar da Ubangiji ya muku, ya ku mutane nan. Na hana ku keta dokar Allah. Ku tuna damar da Allah ya baku, dutse ba a fasa shi sai da ƙarfe, sai da kaza, amma ku ya baku ƙarfi. Kuna nahtul hijarati min aljibali, ƙwarewar ku ta sa ku rinka sarrafa dutse mai tauri. Ku yi gidaje, malam, har bene suke, ba ma wai gidan ƙasa ba. In an ce ma gidan dutse ba buƙata a ɗauko bulo a sa, kawai tone shi za a yi ta sassaƙa sa kawai, a fitar da shaf ɗin ɗaki, a fitar da windo, kawai a sare saman sa shine ɗakin ɗin, sai sama ma a je a daɗa hawa. Ba ruwansu da wata bulldozer ko wani abu makamancin wannan. Amma duk da haka ba za ku yi wa Allah godiya ba. Sannan kuma ya hana su yin da'a wa maɓarnata. Kar ku biye masu barna a bayan ƙasa. Me ya ce malam?
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Suwaye?
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Fattaqullaha wa ati'un. Ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, ku bi ni. Ya ce su bi shi ne saboda in sun bi shi sun bi abin da Allah ya ce. Wala tuti'u amral musrifin. Kar ku yi da'a wa al'amarin almusrifina, masu wuce gona da iri, masu israfi, manya-manyan cikin ku a cikin kafirci da bata. In an ce almusrif a larabci shine almujawizul hadd, wanda ya wuce gona da iri a cikin komai, shine musrif, mai wuce gona da iri a kafirci, mai wuce gona da iri akan bata. Kar ku yi musu da'a. Alladina tajawazul hadda fi kulli amrin, masu ziyada a cikin alfasad kenan. Shine ya ce waɗanda suke alladina yufsiduna fil ard, masu yin fasadi a bayan ƙasa. Wace ƙasar? Ardu Samud ake nufi, ƙasar Samudawa ɗin nan. Ko kuma alladhina yufsiduna fil ard, kar ku yi da'a ga masu barna a bayan ƙasa. Duk wanda yake mai barna ne a bayan ƙasa, mai ta'adi, kar ka mai da'a. Kuma duk wanda zai kira ka, duk wanda zai kira ka ka yi barna, ka cutar da wani, ka zalunci wani, ko ka saba wa Allah. Daman barnar ita ce ko dai ka yi abin da zaka cuci wani, ko kuma ka yi abin da zaka keta dokar Allah. To kada ka goyi bayan, kuma kada ka yadda da barna a bayan ƙasa da ta'adi. Duniya ta canja, al'amura sun canja. Yanzu ana guguwar siyasa. 'Yan siyasar da suke liƙa fastocinsu suna cewa ku zaɓe su, su suke nemo yara su koya musu barna da ta'addanci. Ɗan siyasar da yake so ya hau kujera ta mulki, ta gwamna ko ta sanata ko ta kaza ko ta kaza, shi da ya kamata ya samar da zaman lafiya da tsare hakkin masu ƙaramin ƙarfi, shi da ya kamata ya kori amfani da makami da ta'addanci, amma shi zai sa a yi masa odar adduna, adda, gariyo, mashi, kibiya, ya ba wa yara matasa, ya raba musu ɗan abin da zai raba musu, ya ba su a ce a fita zagayawa a gari. Yanzu har ya kai ga Alamar ɗan siyasa ya fito yana zaga gari ya nuna shi ya isa mai ƙarfi ne, ya yawo da makami. Yanzu a wannan satin garin nan sai ka bi a hankali, adduna ne a hannun mutane. Ina jin tsoron nan gaba kar a rinka ba su bindigogi a hannunsu. Kuma ba wani wanda zaka wanke fa, duk sai kaɗan kaɗan ɗin da ba a damu da su ba, su ne suke tafiya ba komai a hannunsu. An sare kunnen wani, an sare kafaɗar wani. Kana tafiya ka ga mutane sun fi ɗari nawa sun yi kwana, an canja hanya saboda ƙwace kawai yanzu ake. A yanzu nan da nake muku magana ana wani abu. Kuma ƴan uwanka ne, ƴan uwarku ne, ba wai wani ba ne fa, ɗan uwanka ne. Bula kawai ya sa a fuskarsa ya riƙe makami, kawo waya ko a sare maka kai. Har kisa. Ba mu san ya za su yi siyasan nan ba wannan karan. Kuma da wannan suna wannan abun, kuma a zo rediyo ana cewa wai jama'a fito zaɓe. Waya haka kun tattara yara kun ba su makami, kuma kun ce a fito a zaɓe ku. Waye zai zo yana ganin adda ya fito? Ai ba second round ba, sai dai a yi 100 round ma a yadda abin da za a yi. Wallahi kar wani ya kuskure ya je inda za a kashe shi, kar wani ya kuskure ya je inda za a sare shi. A banzan bazara su sare ka, ba wanda ya san an sare ka. Wanda ka zauna matarka ta tuka maka tuwon ka miyar kuka ka share ka huta. Idan suna so su hana yawo da makami, kowa yana gani, ba wani abu ne boyayye ba. An halatta yawo da makami, ta'addanci kan mai uwa da wabi, kuma ba wanda suke gani. Kowa da kowa za a iya mai ba daidai ba, kowa. Jami'an tsaron ma gudu suke su bar hanya. Wani al-ifsadu fil ard wala ta'asaw fil ardi mufsidin. In an ce wala ta'asaw, al'asubu ana nufin wato nashru ashadd al-fasad, ka yada fasadi mai tsanani. Yanzu wannan shine zai shugabance ka, shine zai zo ya ce a zauna lafiya, bayan ba da zaman lafiya ya nemi mulkin ba. Ku samari matasa da ku nake, ku daina bari ana amfani da ku ana ta'addanci. Na rantse da Allah ɗaya, duk wanda ya kuskure ya zubar da jini, ya ɗigar da jinin wani mutum, ko musulmi ko kafiri, ina tabbatar maka ba za ka iya biyan wannan jinin a gaban Allah ba. Ballantana ka kashe wani. Yanzu wasu sun ba sa'a aka yi ba, yanzu suna nan a raye, amma ba mamaki nan da 'yan kwanaki za su mutu. Ba san za su mutu ba saboda sun shiga cikin wannan harkar dumu dumu. Dan zai je a cikin hayaniyar wani zai zabga mai takobi a kafadarsa ya zubar da shi kurin. An sari wani yanzu nan dan anjima aka sari wani a nan, an zo an lalima aljihunsa ba cash din da za a ɗauke shi a daidai sahu a kai shi asibiti, ba kuɗi, an dudduba wa zai taimaka, kowa bai da kuɗi da za a ɗora shi a kai shi asibiti emergency babu, jini yana ta zuba yana ta ihu, wa ya kai ka? Ku daina fasad, ku daina barna, son ku muke, ƙauna ku muke wallahi. Kar ku yi wannan. Ba Najeriya kadai ake siyasa ba, duk duniya ana siyasa. Me yasa an ɗau makami? Wani abu ne na zahiri. Da haka muna kira ga shugabanni. Ni ba na ganin laifin fa yaran, shugabannin iyayen gidan su ne masu laifi. Duk wanda yake so zai iya fitowa ce duk wanda yake so na to ko tsuntsiya kar ya riƙe, duk wanda yake so na ko asu ake kar ya riƙe, duk wanda yake so na ko biro kar ya riƙe ya caka wani. Ku zo mu tafi mu yi abin mu, mu zaman lafiya muke nema. Allah kare mu. Annabi Salihu cikin abin da ya koyar da mutanensa ya ce su daina yin fasadi. Zubar da jini fasadi ne, sare-sare fasadi ne, shaye-shaye fasadi ne, sata da an ga shago abu da hayya hayya duk a yashe ne. Haba jama'a. Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Masu yin fasadi a bayan ƙasa ba sa yin gyara. Wannan li bayani kamali ifsadihim ne, ana bayanin kamalar, wato kammalar barnasu, sun kai matuƙa, su barna suke ba sa gyarawa. Fasadi ne da lam yukhalitu islahun aslan, kwata kwata babu gyara a ciki. Wannan nasiha mai kyau da Annabi Salihu ya yi mutanensa, Allah ya jarabe su, Allah ya jarabe shi ba su karɓa ba. Wallahi malam sai suka miyar masa da amsa da rashin kirki da inkari. Alama me suka ce masa?
قالوا المسحرين.
Suka ce ai duk wannan bayanin da kake, innama anta minal musahharin. Imam Mujahid da Qatada ya ce innama anta minal mashurina al makhdu'ina. Ai kai tsafe ka akai, an yaudare ka ne aka dora maka wannan da'awar. Kowa ya yaudare shi, oho Allah, sihirce ka aka yi, mai taɓuwar hankali ne kai. Innama anta minal musahharin, kana cikin waɗanda aka sihirce su, shine musahharin. Minal makhdu'in, wanda aka yaudare ka. Kama daina wannan wa'azi. Ma anta illa, na'am.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Bayan sun ce shi tsafe shi aka yi, bayan sun ce shi yaudare shi aka yi, suka ce kai fa ba kowa ba ne, ma anta illa basharun misluna, mutum ne irin mu. Fa'ti bi aya, idan har gaskiya kake yi, zo mana da wata alama. In kunta min as-sadiqina, in gaskiya ne annaka rasulullahi ilaina, kai manzon Allah ne zuwa gare mu, kawo wata aya, ba mu wata alama. Karewar rashin mutuncin, karewar bayan sun ce tsafe shi, sihirce shi aka yi, suka ce to in har gaskiya kake, ko za ka nuna mata wata alama da zai nuna cewa kai din Allah ne turo ka? Kai ba kowa ba ne. Ta'kulu kama na'kulu wa tashrabu kama nashrab. Ya Salih, ya kai Salihu, kana ci kamar yadda muke ci, kana sha kamar yadda muke sha. Da haka in gaskiya kake, muna so mu gani a kar. Fa in kunta rasulan haqqan fa'tina bi alama, shine fa'ti bi aya, ka zo mana da wata alama, wa mu'jiza, da wata mu'jiza ta dullu ala sidqika, da za ta yi nuni akan gaskiyarka, fi da'awaka ar-risala, a cikin da'awar da kake yi ta manzanta, ta manzanci. Su a rashin hankalinsu, mutanen Annabi Salihu, Samudawa kenan, da gajeren tunaninsu, su abin da suka ɗauka annal bashariyata tatanafa ma'a annubuwati war risala. Abinda ake nufi, su a wajensu ba zai taɓa yiwuwa annabi ya zama mutum ba, ba zai taɓa yiwuwa manzo ya zama mutum ba. Shine annal bashariyata tatanafa ma'a risalati wan nubuwa. Kaifa yakunu nabiyyan wa huwa bashar, wa kaifa yakunu rasulan wa huwa bashar? Yaya zai zama annabi yana matsayin mutum? Yaya zai zama manzo kuma yana matsayin mutum? Sam ba zai yiwu ba. Mu ba mu yadda ba. Kai, mutumin nan bawan Allah ya ga rashin kirki a wajen mutanen nan. Da haka sai suka ce suna so su gani alama. Annabi Salihu bai yi fushi ba, sai kankan da kai, ya nuna gajiyawarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi dai so yake har yanzu dai mutanen nasa su shiryu. Ya je roƙi Ubangiji, ya ce ya Allah, a bani abin da zan nuna musu ko za su yarda da ni. Arama, me ya ce?
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Tofa, je kama na kai.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Shikenan, sai ya ce har Allah ya karɓi abin da ya roƙa. Kala, sai ya dawo, bai yi fushi ba. A nan abin da nake so na ce da ku, mai wa'azi fa sai ya zama mai haƙuri. Wallahi muna da fushi, muna da faɗa wani lokacin. In aka haɗa maka zafi sai ka ji kamar za ka yaya. To amma dole wani lokacin za su ce da kai matsoraci ne kai, mabiya ba? Ai tsoro yake yi. Za su ce da kai rago ne kai, mabiya ba? To shi wa'azi ana yi ana taunawa. Kullum shi mai wa'azi abin da ya dame shi, wannan da yake faɗa da shi ɗin yau a juyar da shi ya dawo masoyi, daga maƙiyi ya zama masoyi. Sai an yi haƙuri. In ka kama faɗa ka zama kamar shi. Amma faɗan ma fa ana ɗan taɓa wani wurin fa. Yawwa, ka kuce ba a yi. Akwai inda ta rikice ɗin za a ɗan yi faɗan koya dai, a ɗan motsa abubuwa. Sai ya sake dawowa wajen mutanen nasa, ya ce to ƙala, ba kun ce nuna muku na ba? Ya ce hadihi naqatun, ga wata taguwa nan da Allah ya bani, Shi kuma ayar da aka bashi malam sai aka bashi taguwa. Hadihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ruwa da ake sha, ga taguwa ta nan, taguwar Allah ce, laha shirbun, tana da lokacin shan ruwanta, tana da rabo, tana da kaso a wannan ruwa na gari da ake zuwa ana sha. Ta Allah ce, ku zuba ido za ku ga mu'jiza akan ta. Shine laha shirbun. Abinda ake nufi ai laha hazzun wa nasibun min alma, tana da kaso da rabo na wannan ruwa da ake sha. Walakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da naku kaso da rabo na wata rana sananniya. Abinda Ibn Kasir ya ce ai taridu ma akum yawman, ku ƙyale wannan taguwa, ku bar mata wata rana ita kaɗai za ta zo ta sha ruwa ta yi kwana, don ta Allah ce. Wa tariduna antum yawman, kuma ku zaɓi wata rana ku rinka zuwa kuna yi. Ma'ana ga taguwar Allah nan za ta zo ta sha ruwa a tafkin ku, kuma ku zo ku sha. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wala tamassuha bisuwa, kar ku kuskura ku shafe ta da cutarwa. Na gaya muku ta Allah ce, kun ce na kawo muku shaida ko ni daga Allah, to wannan taguwar ku ƙyale ta, kar wanda ya taba ta. Wala tamassuha bisu'in, kar ku soke ta, kar ku katta, kar ku kashe ta, kar ku ce kun yi farautar ta. In kuka taba ta fa, alamar cewa na zo daga Allah, in kuka taba taguwar nan fa ya akhudhukum azabu yawmin azim, to ku lalle ku azaba ta rana mai girma za ta same ku. Ibn Kasir ya ce sun ce sai ya kawo musu aya don su tabbatar da gaskiyar da ya zo da ita daga ubangijinsa. Kun san ta ina taguwar nan ta fito? Na'am. Malam, dutse ne, a cikin dutse kawai suna tsaye sai put suka ga taguwar nan ta bulo mai sifa kaza da kaza da kaza. Ya ce to kun ga taguwa, kun ga ɗaya, to ga alkawarin da nake so, ku batta ta rinka zuwa ta sha ruwa, kar ku kashe ta, kar ku taɓa ta, za ku zauna lafiya. In ku kuka taɓa ta, to ranar za ku gane ni annabin Allah ne, dan ku sai azabar Allah ta same ku. Ba kun ce a turo muku ba, an turo muku. Yayi addu'a, ya roki Allah. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ka san me suka yi? Fa aqaruha. Wallahi malam, taguwan nan tana fitowa malam, suka sa mashi suka soke ta. Fatanadaw musbihin ko fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Suna soke ta, Ubangiji kuma yi ragargada da su. Shine a nan Allah ya ce fa asbahu nadimina. Saboda tsabarkin Annabi Salihu da ƙaryata shi, suka zo da makami malam suka soke ta. Wani suka tura a ciki shakiyin cikin su, amma da yardar su. Shi yasa Allah ya ce fanadaw sahibahum, suka kira dan uwansu fata'ata fa'aqar, suka bashi makami ya je soke wannan taguwa da annabin Salihu ya ce kar a soke ta. Fa asbahu nadimina, sai gashi kawai take suna nadama ya akai suka kashe wannan taguwa, saboda sun ga bala'in da ya sauka musu a take na azaba. Daman ba Annabi Salihu ya ce kar ku yi ba, sai Allah ya ce me?
فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب.
Shikenan Allah ya ce fa akhadahumul azab. Take to ba ga ayar ba, suna soke ta sai ga azaba ta sauka. Wai ba fa kwana biyu kwana uku fa suna soke ta, Allah ya sauka musu da azaba biduni tarahin au imhal, ba jinkiri ba ɓata lokaci. Ka san me azabar? Tsawa fa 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 aka baza su tsawa da ƙara. Wa aka turo? Jibrilu Allah ya turo, yace je ka daka musu tsawa. Fa asbahu fi diyarihim jasimin. Ai nan da nan suka wayi gari, gari yana wayewa da sun mace, sun zama gawawwaki. Me Allah ya ce?
إن في ذلك لآية.
Tofa.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Ka ga wanga zance da aka yi maka? Aya aya ce. Amma wa ma kana aksaruhum mu'minina. Duk da haka da yawa daga cikin kafirai ba su imani da Allah ba.
Wa inna rabbaka lahuwal aziz.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lalle Ubangijinka shine al-aziz, mabuwayi. Allah mai hikima ya ce shine mabuwayi. Ka san mabuwayi? Gagara ba ɗau, gagara koyo, fi ƙarfin kowa, ba zai fanɗaru ba. Allah kenan. Bayan ya gama wannan jawabi kuma ya ce rahim, shi fa mai tausayi ne. Sai me? Sai kisa na mu dada. To bari mu dakata. Insha Allah sati mai zuwa za mu fafata a kisar Annabi Lutu alaihi salatu wasalam. In sun bar mana garin lami lafiya, za mu zo mai karatu. Kuma in kun ji ana make make, to ni ma ba za ku gani ba. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, ina neman Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.